وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da jinjina da yabo da kirari mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon kewayowa wannan sabuwar shekara ta 1443. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 2 ga watan 4, 2022. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya mana muwafaƙa, ya kuma sa mu cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a wannan wata. Allah kuma ya mana gamdakatar da samun aljanna da samun tsira a gabansa ranar alkiyama. Mai tambaya ya ce, ya yi ma mahaifinsa kyauta sai ya rena, ya kuma dawo masa da shi, kuma ya yi fushi da shi, shi ne yake neman shawara, kuma ce shi iya ƙarfinsa kenan. To sai ka ba shi iya wannan ɗin, kai masa alkawarin za ka ƙaro. Tunda Allah ya jarabce ka da mahaifi mai renuwa, kai kuma taka jarabawa kenan. Sai ka ba shi ya ƙi godiya, amma Allah ya gani ya gode maka. Sai ka ba shi ya ga yayi kaɗan, a wajen Allah ko mai yawa ka bayar. Amma haka za ka yi ta haƙuri tun da mahaifi ne. In misali abin da Allah ya hore maka 5,000 ne, shi kuma 10 yake so, to ka zai ka ce, "Baba, ga biyar, za a ci ko biyar ɗin." To kaga zai yi murmushi tunda ya ji za a ci ko biyar ɗin. Kai kuma tunda ka yi saboda Allah don ka faranta masa, Allah ba zai kunyata ka ba, zai buɗe maka ƙofar da za ka samo biyar ɗin. Kuma haka za ka yi ta haƙuri. Uba duk yadda ka same shi, kai haƙuri da shi. Wani uban mai haƙuri ne, wani mai faɗa ne, wani mai godiya ne, wani mara godiya ne, wani ma musulmi ne, wani ma ba musulmi ba ne. Duk yadda ka samu babanka, haka za ka yi haƙuri da shi, ka ci gaba da yin haƙuri. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, abu ɗaya ne bai yadda ka yi ba, shine in ya sa ka ka fita musulunci. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilai. Alhaji Aliyu Haidar ya ɗauki nauyin karatun Malam a Vision FM, za a sa da ƙarfe 8 zuwa 9 AM. Wani ya aiko da nawa ne wannan? Naira 720? Wani ya aiko da naira 720. Ya buɗe taimako da za a fara karɓa na wannan shekara da naira 720. Allah ya saka ma da alheri. Wataƙila 720 ɗin ita kaɗai ya mallaka. Da yana da hali sai an ƙara zero biyar a nan baya. Saboda haka a wajen Allah yanzu ka bayar da 7,000 ne da Allah zai ninka maka 10. Allah ya ba da lada. To kuma yana da damuwa ta rashin lafiya, Allah iya yi masa. Sai kuma bukatun addu'o'i da jama'a suke nema a yi musu addu'a akan bukatu daban-daban da damuwa daban-daban da yanayi daban-daban. Duk wanda yake cikin wata damuwa ko wani yanayi na damuwa, Allah iya yi masa. Sai masu rashin lafiya, muna roƙon Allah duk wanda ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sa rashin lafiyar da ya zama kafara. Sai masu neman ilimi, muna fata Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalansu, ya ba su ilimi mai amfani na duniya da na lahira, na addini da na zamani. Sai masu neman haihuwa, Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka, maza ko mata.
Sai ko masu neman jari, Allah ya ba su jari da su juya su gudanar da rayuwarsu, Allah kuma ya sa wa jarin nasu albarka. Sannan duk wani mai wata damuwa da wani mai cikin baƙin ciki, Allah ya yi masa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو اسمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.